Farko dai sunana Muhammadul Aminu Ibrahim Daurawa. An haife ni a garin Kano a unguwar Ƙofar Mazugal, gida mai lamba ta 32, a 1 ga watan 1 1969. Kakanmu babban malami ne, ana kiransa Malam Muhammadu Bila. Shi ma mahaifina Malam Ibrahim mai tafsiri babban malami ne da yake yin ba da karatun Alkur'ani da kuma karatun fikihu. Yana ma yin tafsiri duk ranar Litinin da ranar Alhamis a Fage, layin Zakara mai neman suna, tun wancan shekaru na 1960. To kaga kenan karatu daga gida aka fara. Kuma shi mahaifinmu ya yadda mu firamare, amma muna gama firamare sai ya ce ba za mu ci gaba ba sai mun haddace Alkur'ani. Saboda haka muka shiga karatun Alkur'ani. Allah ya taimake ni na haddace Alkur'ani. Sannan ya haɗa ni da manyan abokansa da suke karanta tafan fikihu da hadisi da luga da nahawu, na ci gaba da yin karatu. Shi yasa ma lokacin da na yunkurin zan shiga secondary school na yi girma. Lokacin ba a riga an raba sakandare karama da babba ba, ana yin zuwa form 5. So da haka sai aka sani a aji huɗu, na yi aji biyu, na yi shekara 2 kawai. Hakanan kuma ya haɗa ni da manyan malaman da na je na yi gyaran tilawa a gurinsu, har sai da na yi satu tukunna na rubuta Alkur'ani da ka. To sannan kuma sai ce to yanzu kowa ya sami yanci. Lokacin ma ya riga ya rasu, to amma ya ba da wasiya ga wani abokinsa Malam Iliyasu cewa idan 'ya'yansu sun yi karatun addini ya ba su dama, wanda yake son ya shiga ya je ya shiga. To sai na je na zana WAEC private a 2000, shine na samu makin da ya bani dama in shiga jami'a. Ta amma ban shiga ba sai da na je na yi karatun kwamfuta, farkon fitowa kwamfuta lokacin. To daga baya kuma 2004 na shiga jami'an Bayero. Ba na mantawa da Profesa Mai Kaba, Allah ya ji kansa. Na zo na yi rijista, na shiga Islamic Studies da Hausa. Sai ce mun aiwa wannan abin da kai ta yi a rayuwarka ba shi kamata ka zo kai ba. Da shi da associate professor Malam Gausu suka ce mun lalle na dawo ɓangaren abin da ya shafi mass comm. To na shiga mass comm, na hada da tarihi, history da kuma abin nan. So haka dai na fara. Kuma Allah ci ikonsa dai ban gama biyu nan ba. Dan da yawa in na shiga biyu sai su ta dariya, malai aka na ce ai a lokacin abubuwa sun fara min nauyi, an san ni din da na shiga ana bi na yu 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 mutane. Kuma ka san malamai da ɗalibai yadda ake, in ɗalibi ya shigo mai farin jini da mutane ana ta bin sa, za a yi ta samun karafkiya da sauransu. To sai na koma kuma na shiga wata jami'a da take a Benin, amma suna da reshe a nan Kano. To shi ma mun yi wajen shekara 3, sai kuma aka ce lokacin an kori jami'o'in da ba su da rijista a Najeriya, suka ce sai dai a koma Kwatano a ƙarasa shekara guda a can. Nan ma dai na ga to me zai kai ni Kwatano in shekara da sauransu, nan ma na watsar. Ƙarshe dai sai online na shiga gaba da karatu, tunda alhamdulillahi dai ni ba ana yin karatu ne don na samu aikin gwamnati ko don ne wani aiki ba. Abin da nake yi na kasuwanci da noma da kiwo da ilimi da ya nemansa da yaɗa shi ya ishe ni rayuwa, amma dai ina buƙatar faɗaɗa ilimi da karatu, shi yasa ba na sauri a wannan ɓangaren. Yanzu ina yin digiri kusan guda biyu online a fannin abin da ya shafi sociology da kuma Islamic studies. To akwai su da yawa gaskiya. Akwai wani Malam Idi Kajin, babban malami ne a unguwar Koki. Na karanta mukama da shu'ara da fiƙihu da hadis. Akwai wani Malam Zakar mai littafi wanda shi ma na yi karatun Mukhtasar Khalil a hannunsa. Akwai wani Malam Ibrahim unguwar Madabo, shi ma na yi karatun fiƙihu da hadisi da tafsiri a gurinsa. Akwai wani Malam Abubakar da yake a unguwar Koki, shi ma na yi karatun fiƙihu da hadisi da lugha a gurinsa. Akwai wani Malam Usman a Gwammaja, shi wannan na shekara kusan 15 ina karatu, sai da na sauke littattafai a gurinsa sun kai wajen 30 da wani abu. Ina dai kirgawa, ina sa date ko na littafi, sai da na ga littafin da na sauke daban-daban guda 61. Yanzu waɗannan littattafai su ne ma nake ta muraja'a su, wanda zan yi tar muraja'a su har ƙarshen rayuwa. To sai ko malamai haka na zamani, akwai Professor MK Yunus wanda mun yi karatun nahau da lugha da tafsiri.
Da kuma Profesa Dr. Abubakar Jibrin, shi ma na yi karatu a gurinsa na tauhidi. Akwai Dr. Aminu Din Abubakar, shi ma na yi karatu na tauhidi a gurinsa. Akwai kuma lokacin da aka buɗe Darul Hadith, shi ma na fara zuwa karatun Sahihul Bukhari wajen Dr. Ahmad Bamba. Ayar da tafi bani wahala a wajen hadda na farko, Iza Tadayantum, ayar da tafi kowace tsawo Alkur'ani, kusan sumuni ɗaya ce, tana cikin Suratul Baqara. Sai kuma Yusikumullahu fi auladikum, wajen maganar gado, shi ma sumuni ne kaɗan, ba shi da tsawo, amma kuma saboda maimaita kalmomi da aka ta iri ɗaya a ciki, da waɗannan gurare wato ba zan manta da su ba wajen wato hadda. To, ban rubuta Alkur'ani gaba ɗaya ba. Abin da na shine da na yi satu 3 aka ce na sha fari. To sai na fara rubutun, na kai izu 30, sai kuma wani dalili ya sa ban har yanzu yana nan wannan izu 30 ɗin, amma ban ƙarasa rubutun ba. Mafi munin abin da har yanzu ya kasa fita daga raina shine wani abin takaici da ya faru da kuma wani abin tausayi da ya faru. Abin takaicin shine wani mutum da yake neman 'ya'yansa mata, 'yan mata guda biyu. Ya kori babarsu, ya mai da waɗannan 'ya'ya nasa 'yan mata guda biyu kamar su ne matansa. Har sai da aka shekara guda a haka, yaran suka gaji da irin wannan abin takaici da mahaifinsu yake musu, suka zo suka kawo ƙara. Muka bincika, muka kira uwa, muka kira shi, muka haɗa shi da Allah, muka masa magiya ya gaya mana gaskiya. Idan shaiɗan ne ya rinjaye shi ya aikata haka, ya yadda cewa ya aikata. Sannan abu na biyu, akwai lokacin da 'yan Hisba suka tafi zagaye, sai suka kamo wata mata a matsayin, an kama ta a matsayin karuwa. Amma da aka kawo ta sai ta fashe da kuka. Su kuma mafi yawan ba kuka suke yi ba, jira ma suke a sallame su a kai su kotu. Sai na ce a ware ta, na tambaye ta, me sunanki, me da yasa kika shiga wannan? Ta ce wallahi wannan abin dole yasa ta shiga. Me ya faru? Ta ce mijinta ya mutu ya batta da 'ya'ya, 'ya'yan nan sun kai har guda 8. Ta nemi taimako, ta nemi abinci, ta nemi sa su a makaranta, duk inda ta je kawai sai a nemi a lalata da ita. Ta yi iyayenta, ta ce ta yi sana'ar wanke-wanke, ta yi sana'ar girki, sana'o'i iri-iri, amma ba ta samun wadatar za ta iya ba yaran abinci balle su je makaranta. Muka ce to muna so mu tabbatar da gaskiyarki, amma za mu ɓoye sunanki mu sa a bincika. Aka bincika aka tabbatar haka ne. Lokacin da aka je gidan ma, yaran ma suna kuka, suna jin yunwa, suna jiran dawowarta. To waɗannan abubuwan guda biyu, na uwa da ta shiga harkar karuwanci don ta ci da 'ya'yanta saboda tsabar talauci da wahala da kunci, da kuma wancan lalataccen uba wanda yake neman 'ya'yansa, waɗannan abubuwa guda biyu duk sanda na tana su, wato nakan ji takaici. Shi kuma akwai wani ne da 'ya'yansa mata guda biyu, sai suka fito da waɗanda suke so, shi ma uban ya fito musu da waɗanda yake so. Suka ce baba ga waɗanda muke so, shi ma uban ya ce ni kuma ga waɗanda nake so. Suka ce baba ba ma son waɗanda ka kawo, shi ma ya ce ‘ya'yana ba na son mazan da kuka kawo. Rigima ta ɓarke har ya saki uwarsu saboda sun ƙi su auri waɗanda ya kawo. Ya kori yaran nan. Ƙarshe suka je wajen kwamandanmu na Hisba da ke Dala, Allah ya ji kansa, ya rasu. Sai uban ya haɗa baki da lauya aka kama kwamandan cewa an kama shi a matsayin ya saci yaran ko ya je ya ɓoye su. Aka kai shi wajen kwamishina of police, aka je aka rufe shi. Da na samu labari na je na samu kwamishina of police, na yi masa bayanin yadda abin ya faru. Aka kira mahaifin, aka kira kwamandan, aka kira yaran, suka yi bayanin abin da ya faru. To wannan matakin cewa uba bai da iko ya wa 'yarsa auren dole, mutuƙar ta yi wayo ta san ga wanda take so, ba zai tilasta ta aure wanda take so ba. To muka kai shi kotu, kotu ta ɗaura ma yaran aure. Sannan akwai kuma wanda ya zo shi kuma ya ƙi aure, uban ya ƙi aurar da 'yarsa. Ita kuma 'yar tana da ɗa, ɗan ya kai shekara 18. Muka sa ɗan, aka ƙwace damar daga hannun uba, muka sa ɗanta ya ɗaura mata aure. Sannan akwai wanda yawa matarsa saki uku gaba ɗaya a kalma ɗaya. Aka ce babu kome tsakaninsu, kamar yadda mazhabar mu ta Malikiya ta tafi a kai da wasu mazhabobi. Saboda haka sai suka ci gaba kuma da zaman daduro.
To da na samu labari sai na sa aka gayyato su. Na ce, me yasa bayan kai matarka ce ka mata saki uku, kuma yanzu ka dawo kana wani zama da ita ba na shari'a ba? Ce malam, duk mun nemi fatawa a wajen malamai, sun ce ai lalle ba za ta dawo ɗaki na ba sai ta auri wani. Ni kuma kawai ce mata ne na sake ta saki uku a kalma ɗaya. Na ce a takarda ka faɗa ko da baki? Ce a takarda. Ya kawo min takardar na karanta, na ce to wannan akwai mazhaba cikin mazhabobin malamai da suka yadda saki uku za a iya mai da shi saki ɗaya, amma ba Malikiya ba ne, ba Shafi'iya ba ne, ba Hambaliya ba ne, ba Hanafiya ba ne. Wasu malaman ne su ma daban, kuma sun kawo hujjojinsu da dalili. Idan za ka samo alƙalin da zai mayar maka da matan nan, ni kuma zan rubuta maka fatoyin malamai akan cewa za a iya mayar da saki uku a kalma ɗaya, ba fa saki uku daban-daban ba, saki uku a kalma ɗaya za a iya mai da shi ɗaya a mayar da matarka. Idan ya samu alƙalin da ya amince, ni kuma na rubuta fatoyin da malaman da littattafan da references ɗin duka na buga, na sa sunana, na sa matsayina, na baya aka kai wa alƙali, ya karanta, ya ce ya gamsu da wannan fatawa, ya buga sitamfi, aka mayar da matarsa. Lokacin da aka kori wasu 'yan Hizba na local government takwas saboda rigingimin siyasa, ciyamomi da suka matsa suka riƙe albashin 'yan Hizba, suka ce ba za su ci gaba da ba su albashi ba sai an cire su daga Hizba. Na ga adadinsu da yawansu, tunda muna da 'yan Hizba 10,000, amma a lokacin waɗanda abin ya shafa sun kai kusan mutum 1,000. To wannan abu na wato ya dame ni sosai, musamman yadda na ga waɗannan jajirtattun mutane ne, suna aiki, sun ƙware akan aikin, sun daɗe suna yi tun shekara da shekaru, har ma jama'a sun san su da aikin. Amma lokaci guda saboda an samu canjin gwamnati, an samu canjin ciyamomi a local government, suka matsa sai da aka kore su. To wannan abu wato baya min daɗi duk sanda na tuno shi. Shi yasa da muka zo tenuwa ta biyu, na yi ƙoƙari aka ɗauke albashin 'yan Hisba daga hannun local government, aka dawo da shi finance. To gaskiya tambayar da aka fi yi min shine tambaya akan aure. Idan za a yi min tambaya 100, to 90 akan harkar aure ne. Wataƙila saboda program ɗin nan da aka ga na yi na auren zawarawa, wanda duk duniya ta gani, aka aurar da, muka shirya yadda aka aurar da mata 100, aka aurar da mata 1,000, aka aurar da mata 1,111, aka sake aurar da 1,000, aka yi 1,000. To wannan sai mutane suke ga saboda na yi ta ganawa da masu matsalolin aure, wata auren ne ya mutu aka mai da ita. Sannan sulhu da muka yi, an rubuta sulhu wanda muka yi a ofis ina tsawon shekara 8 ina wajen sulhu 12,000, sulhun da aka yi nasarar sulhun ta miji da mata. Sannan an ware adadin sulhun da ba a yi nasarar sulhunta ba, wanda ya kai ga mutuwa aure. To wannan ya sa ko ina a Najeriya da ma wasu ƙasashe na duniya waɗanda duk mutanenmu Hausawa da masu jin Hausa suke, za ka ga cewa sukan zo sai mun tambaya akan aure. Akwai wani bature, wani profesa da ya zo daga wata jami'a, Miami University a ƙasar America. Ya zo hukumar Hisba, mun yi program da shi. Abin da ya kawo shi shine ya zo ne zai yi rubutu akan fatoyin da nake bayarwa akan aure a shirinmu na Tambaya Mabuɗin Ilimi, musamman kuma waɗanda ne akan me ke kawo mace-macen aure a ƙasar Hausa. Na kawo wajen abubuwa guda 61 waɗanda ne nazari, kuma wannan ba wai littafin wani na ɗauka na karanta na gani ba, a'a, interview da nake taiwa zawarawa da 'yan mata: ke mijinki ya mutu, ke aurenki ya mutu, me ya jawo aurenki ya mutu? In ta faɗa sai rubuta. Me ya jawo aurenki ya mutu? In ta faɗa sai rubuta. To sai na samu waɗannan abubuwan guda kusan 61 waɗanda na mai da su su ne kamar manyan ginshiƙan dalili da suke kawo mace-macen aure a ƙasashen Hausa. Inda dai za ka ɗauko karatu ka tafi tiryan tiryan baka samun tuntuɓe, to za ga cewa waɗannan guraren suka fi daɗi. To da haka na fi jin daɗin Suratul Mu'minun, saboda lokacin da na yi haddar izinta zuwa ƙasa ina cikin yanayi da haddata min sauƙi. Saboda haka ko can aka yi misali ana sallah ko muna jan tahajjudi, na fi san Allah Allah a zo irin waɗannan guraren daga Suratu Maryam har zuwa ƙasa. Na fi jin daɗin waɗannan gurare saboda haddasu ta fi ƙwari a raina. To gaskiya dai a babban burina shine dai ni akan kaina nawa shine in cika da imani, shine babban burina ne. Amma burina kuma ga al'ummata shine ina son in ga ci gaba na addini da na rayuwa, ga 'ya'yanmu sun haɗa ilimin addini da ilimin zamani, sun samu wayewa, sun riƙe addininsu, sun riƙe zamaninsu.
Kuma sun yi addini irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba tare da ƙari ba ko ragi ba. Ni dai na fi son zogale, a sa masa kuli-kuli, a yanka koren tattasai, a sa masa albasa, a sa tumatiri. To wannan haɗin na zogalen nan ina son sa. An min kyaututtuka masu girma, masu nauyi, amma kyautar da aka yi min wacce ba zan manta da ita ba, wani mutum ya sallama, na fito daga gidana sai ya bani 200, ₦200. Na ce, "Bawan Allah, ya haka?" Ya ce, "To malam, ko ka rena?" Na ce, "A ban rena ba." Ya ce, "To ai ni ban kalli gidan da kake da shi ba, ban kalli motar ka, ban kalli kaza ba. Kawai ni ina ƙaunar ka ne saboda Allah, kawai shi yasa na kawo maka 200 nan." Na ce, "To na gode." To wannan abin na kasa manta, kuma har yanzu na yi ta neman mutumin nan, ban gan shi, ban san daga ina yake, ban san daga wace unguwa yake ba. Kawai ya ce min ƙauna ta yake yi, kuma kawai shi sai dai in na rena. Na ce, "Ban rena ba, na gode, na gode." Na yi masa godiya sosai. Na ce in kawo masa ruwa ma, ya ce a'a. Kawo masa abinci, ya ce a'a. Shi dai kawai yana ƙaunata, kawai ya ɗauko wannan 200n ya bani. A ƙasa ya zo, ni ina mota ƙatuwa, ina ƙaton gida, amma ya ɗauki 200 ya bani. Wannan abin na kasa manta. A lalle kam, ai ka san in dai ɗan cikin gari ne kai, ai dole za a ɗan yi bal. Wannan bal kamun yi ta duk abokanmu ga su nan. Muna da Sarari Cross Rover, muna da 11 Star, muna da Everton, muna da Respectors. Duk waɗannan kulab-kulab ne da muka yi da matasa abokai, wanda dama ana yara an san wasan bal. Wannan yana cikin wasanni da ake, kuma shi ne ma ina ga ginshiƙin wasan. Wannan kamun yi shi muna yara sosai.
Ka tuna lamba nawa kake yi?
Ai mafi yawa da yake na fi amfani da hagu, ina buga lamba 3 ko lamba 11, ko kuma in buga lamba 9. Duk gurin dai da ake son ƙarfi ko gudu, to mafi yawa akan sani a nan lamba 9, tunda shi ya fi kowa shan wahala, ko kuma ina buga 10, 11, a kai da 3 da 7. A banda 11 da 3 da 9.
Shekara cin bal mala.
A sosai kuwa. ‘Ya'yana 14, guda huɗu daga ciki sun gama university, sannan kuma akwai guda biyu yanzu da su shiga, biyu daga ciki sun yi aure. Ina da mata guda uku.
Malam zai cike ne ko zai cike ba?
A dai tsaya a haka, kakka sa su ce program ɗinka ya zama kaza kaza. Banni da su a haka dai, a zai tsaya a haka. Kuma alhamdulillah muna zaman lafiya, dukkaninsu sun yi karatu. Wannan yanzu tana digirinta na uku. Duk dai suna karatu, kowace ta yi digirinta, alhamdulillah. Kuma mun kafa makaranta mu da su muna koyarwa. To lalle bai zo gare ni lokacin da ake faɗa ba, tunda ba mai shigowa guri na, kuma wanda suka shigo ba sa gaya min cewa an ce na mutu. Sai bayan tukuna an kusa sallama ta, na dawo hayyaci na, tunda a lokacin an riga an samun oxygen da ita nake kusan awa 13 ake samun ita, ba ma na iya numfashi sai da oxygen. Kuma an zo an auna an ce ba a ga corona ba, ni kuma gashi ba na iya numfashi sai da oxygen. To haka dai muka zauna har wannan lokaci, kuma da yawa an ɗauka, ni ma kaina na ɗauka na mutu, da na ji ana ta faɗa daga baya an ce na mutu, har na ce to a bani takarda, mai yiwuwa mutuwa ce ta zo dab, rubuta abubuwan da nake so in sake rubutawa na wasiya, da abubuwan da nake so a yi da wanda nake so a bari, da wasiya ga 'ya'ya da mata da abokai da masoya da sauran abubuwa haka. Na sake jaddada wasiyata. Da kuma sai na ga har an sallame ni dai ban mutum ba. Na tafi Abuja ne kwana 58, na dawo ne ga ban mutum ba. Na ce to ina ga Allah da Allah cikin rahamarsa ba yanzu ne lokacin mutuwa ba, amma dai yana nan tafi.